بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A cikin karatunmu na Kitabul Muwatta lil Imam Malik ibn Anas, muna cikin Kitabul Ataqati wal Wala ko Kitabul Itqi wal Wala. Za mu tashi babi na 11. Babu jarril abdil wala'a idza u'tiqa. Wato akwai wata ƙa'ida, ita ce ɗa yana bin mahaifinsa a cikin nasab da wala, yana bin mahaifiyarsa a cikin hurriya da riq. Wato dangane ana dangana sa da mahaifin shi, in dai ba a ɗan da aka yi mula'ana, waladul mula'ana ko waladul zina, a'adana Allahu minhu. Haka a cikin wala, watan mawalinsa mawalin mahaifinsa. Idan mahaifinsa ya zama da bawa ne an ‘yanta shi, waɗanda suka ‘yanta shi su ne mawalin mahaifinsa, saboda haka ‘ya'yansa su ma waɗannan dangin su ne mawalinsu. Mun san kuma akwai alaƙa ba wai kawai ba, mun yi bayanin yaya addini ya faɗaɗa da'irar zumunci ta hanyar maula, ko ya faɗaɗa da'irar dangi, bai aje dangi na jini kaɗai ba, ya haɗa dangi na wala. To saboda haka da dangi na jini da dangi na wala duka ɗa yana bin babansa ne. Amma a cikin ‘yanci ko bauta, to ɗa yana bin mamansa ne. Idan kana ɗa sai ka je ka auri baiwar wani, baiwar wani, ina fatan mun fahimta, ba kai kai sadaka da baiwa ba, ka auri baiwar wani, aka yi maka aure da ita, to ɗanta fa bawa ne. Ina fatan mun gane. Haka kuma idan bawa ya auri ‘ya, aka aura ma bawa ‘ya wacce ba baiwa ba, to ɗanta ɗa ne, ba bawa ba ne. Saboda haka wannan ƙa'idar ita ce ƙa'idar da wannan babin ke magana a kai, wato ƙa'idan da kuma istisna'at ɗinta. Wannan matsala ce ta ijma'i, kusan za a yi cewa duk malamai sun yi ijma'i akan haka, cewan ɗa yana bin uwarsa fil hurriyati war riqqi, yana bin mahaifinsa fil nasabi wal wala waddin, yana bin mahaifi a cikin addini a asali. Saboda haka idan baba musulmi ne sai aka haifi ɗa yana ƙarami, bai kai lokacin da zai zaɓi addini ya ridda ko kaza haka, to ana itibarin shi shi musulmi ne ɗan. Saboda haka idan mahaifiyar Kirista ce, to in mahaifiyar ta rasu ba zai gaje ta ba. A ƙaulin da aka sani, ko duk da wasu suna da wani ƙauli daban, amma dai shaf. Idan yana yaro, kamar yadda na ce, idan ya girma wannan kuma sai addinin da ya zaɓa wa kansa. A'adana Allahu min shirk. To kuma ka san dai a asali uba ba zai taɓa zama ba musulmi ba. Dole uba musulmi ne a asali a shari'a. Na'am, ma'ana wanda shari'a ke wa hukunci tsakanin ɗa da uba wanda ake wannan karatun a kansu.
Ko ba haka ba? Uba dama musulmi ne, tunda Kirista ba zai auri mace musulma ba. Saboda haka bai taso ma a yi maganin cewa uba Kirista a ya bi shi baban shi a matsayinsa na Kirista ba. Dama baba alfardu huwa annahu yakunu musliman. Duk da ka'idan wilada alal fitra ita ma tana nan. Ma min mauludin illa wa yuladu ala fitratil islam fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. To wannan shine dai asalin. To babu jarril abdul wala'a idza utika, wato yaya bawa yake jan wala idan aka yantar da shi, sai ya zama in an yantar da shi to a wala ‘'ya'yansa sun zama su ma mawalin a waɗanda suka ‘yantar da shi, ko da a da ‘'ya'yan inda ya rayu a matsayinsa na bawa ko ya rasu a bawa, za su zama mawalinsu su ne dangin maman. Ko idan yana bawa kuma ba a ‘yanta shi ba, ya rasu a bawa, kaga ai bai da mawali kenan ko? To yanzu ‘ya'yansa sai su zama an jingina su da dangin mamansu. Ina fatan mun gane da kyau. حدثني مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن أن الزبير بن العوام اشترى عبدا فاعتقه، ولذلك العبد بنون من امرأة حرة، فلما اعتقه الزبير قال هم موالي، وقال موالي أمهم بل هم موالينا، فاختصموا إلى عثمان بن عفان فقضى عثمان للزبير بولائهم. وانا حديث غانن daga Imam Malik, ya ruwaita daga malaminsa Rabi'atu ibn Abi Abdurrahman, Rabi'atul Ra'i, yace Az-Zubair ibn al-Awwam, kaga akwai inqita kenan tunda Rabi'a la yarwi an Zubair. Rabi'a Zubair ibn al-Awwam, Allah ya kara masa yarda, ya sai bawa sai ya ‘yanta shi. To kuma bawan yana da ‘ya'ya da wata mata wacce take ita ‘ya ce. Lokacin da Sayyidina Zubair ya ‘yanta wannan bawan, sai ya ce su mawalinsa ne, ‘ya'yan sun zama mawalinsa, a shi ne maulansu. Kamar yadda muka ce dangantaka ce mai ƙarfi a addini, mun ga dai yanda aka yi da Nana Aisha a baya, da Barira. Wa qala mawali ummihim, dangin mamar suka ce a wannan danginmu ne, danginmu ne, mu ne danginsa, mu ne mawalinsa. Wato anan abin da ake nufi da wala shine misali, ka san dai ana gado da wala ko? Sannan kuma inda kamar yadda za mu gani su ne aƙilansa, inda zai je ya wani abu to a kansu su za su biya. In ya kisa misali, su ne aƙila, su za su biya wannan diyan da ya hau kansa. Suka ce yaran mawalina ne, mu ne danginsa, mu ne mawalinsa. Faktasamu ila Uthman ibn Affan, sai suka je wajen Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, yana khalifa kenan. Faqada Uthman lizubair bi wala'ihim, sai Sayyidina Uthman yayi wa Sayyidina Zubair ibn al-Awwam hukunci da cewa mawa shine maulansu, wato mawalinsa ne. Kalmar maula kamar yadda muka sani tana cikin kalmomin da tana zuwa da duka fuska biyu ɗin, watan da shi shugaban da abin shugabantan, da shi wanda aka yi wa wala'i da abin da ake wa wala'i ɗin. So Sayyidina Uthman sai ya hukunta wa Zubair, saboda kullum wanda ya ‘yantar da bawa, alwala'u me ya karanta a baya? Liman ataka, ko alwala'u liman ataka, kullum wanda ya ‘yanta bawa shi yake da wala, ko ba haka ba? Sai dai idan ya zama wato akwai wasu istisna'i wanda za mu karanta a gaba, amma dai asali shine alwala'u liman ataka, wanda ya yanta bawa shine maula. To tunda Sayyidina Zubair ibn al-Awwam shi yanta babansu, kuma mun faɗa cewa ijma'an nasab da wala ɗa yana bin baba ne.
Saboda haka maulan babansu shine maulansu. Ina fatan mun fahimta. وحدثني مالك أنه بلغه أن سعيد بن المسيب سئل عن عبد له ولد من امرأة حرة لمن ولاءهم، عفوا. فقال سعيد: إن مات أبوهم وهو عبد لم يعتق فولاؤهم لموالي أمهم. Wato an rawaito wannan daga Imam Malik, ya ce ya isan masa, wato cikin balagat ɗinsa kenan. Muna dai ta faɗi balagat ɗinsa gaba ɗaya. Ibn Abdulbar Alhafiz Abu Umar ya yi isalinsu duka, banda hadisi huɗu wanda su ma hudun Ibn Salah ya zo ya yi isalinsu. Saboda haka za a iya cewa dukkan balagat ɗin al-Imam Malik an yi isal ɗinsu. Wanda ke isal baya nufin an tabbatar da siha, an dai kawo su bi asani da muttasila. To kawo su bi asani da muttasila kuma wannan, wato ka san a malaman hadisi su suna da wani abu, yana daga cikin abin da ya sa a manhajin ahlul hadith yake da matsayi a cikin, wato a wajen malamai, saboda su in suka ga matin a gabansu, manhajinsu wanda ya saba da manhajin malaman fiqh, manhajin malaman hadisi, in suka ga matani a gabansu, ba ruwansu da mai matanin ya kunsa, ko ma me zai faɗa matanin ya zama shi ya faɗa, ba ruwansu. Kawai abin da za su koma, menene ingancin isnadin wannan maganan zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yaya ingancin wane an wane, ko in ce zuwa sahabbai. Nan ne kuma suka yi saɓani da wasu sashin malamai kuma har yanzu, ko kamar a ce malaman Shi'a, menene ingancin maganan zuwa sahabbai? Idan isnadin ya inganta zuwa sahabi, to ba ruwansu da mai maganan ya kunsa, kawai ingantacce ne, daidai ne. Ina fatan muna fahimta. Ko mai maganan ya kunsa daidai ne, sai dai idan wanda suke ya zama daga nan sai a fara lura da wasu ma'aunai, ko kuma babin illa wanda yake babi ne dayyiq jiddan, wato a ce eh to gashi dai ya inganta isnadin shi, babu matsala, to amma akwai wata illa khafiyya cikin matanin da za ta hana aiki da shi, ko a'a, wannan hadisin ya saba da abin da yake mashhur, wannan hadisin shazi ne, misali makamantan waɗannan. Idan wanda kuma shi kamar yadda nace babinsa takurarre ne sosai sosai. To wannan shine manhajinsu. Don haka su abin da suke yi kawai, in suka ga hadisi qala Malikun balagani, kawai abin da za su yi sai su duba daga wa, daga wa, daga wa, daga wa. Idan isnadin ya zama gayanan ya inganta, wato dukkan rijalansa ingantattu ne kuma babu inqita a ciki bi wajhin min alwujuh, to shikenan sai su maganin hukunci da inganci. Malaman fiqhu sun ɗan saba da su a cikin wannan. Malaman fiqhu sun saba da su. Su malaman fiqhu sun fi kallon matanin. Ina fatan mun gane, sun fi kallon matanin. Ko da yake ba wai ba su kallon isnadi ba ne, na'am, suna kallon isnadi, amma su da yake suna ƙoƙarin, shi yasa ma kiran su fiqhu ko, suna ƙoƙarin fahimta daga cikin magana, to me matanin ya ƙunsa. Dan kamar yadda muke cewa, da yawa daga hadisai za su iya zama sun inganta, amma wani dalili zai sa ba za a yi aiki da su ba, kamar yadda al-Imam Tirmidhi ya faɗi a muqaddiman sahihin sa, sunan ɗinsa ko. Sannan da yawa daga hadisai za su zama ba su inganta ba, amma wani dalili zai sa a yi aiki da su. To dalilin haka sai ya zama su kuma malaman fiqihu abin da suka fi mai da hankali akai kenan. To sai Muwatta'ul Imam Malik, kasancewar shi farkon littafi ko mafi dadewar littafi bi ta'birin adaq a cikin littafan da muke da su yanzu, wanda ko ma dai ka ce farko din, tunda in ka lura su al-Imam Bukhari Ko ka ce tun daga su al-Imamu Ahmad, ko tun kafin su al-Imamu Shafi'i, da duk dai wanda suka tara littafai bayan Imamu Malik, duka iyalin Imamu Malik ne. Saboda haka shi al-Imamu Malik ba irin abin da al-Imamu Bukhari misali ya zo ya yi a littafin shi na cewa ya tara ma saha indahu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba abin da ya yi ba kenan. Shi abin da al-Imam Malik yake yi, yana tara littafin ilimi ne. Saboda haka ilimi a wannan wajen ya haɗa da maganganun Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maganganun sahabbai, maganganun tabi'ai, takhrijat ɗinsa da ijtihadat ɗinsa. Shi yasa misali za ga wannan babin gaba ɗaya babu hadisi a musnad, wato babu hadisi wanda yake daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko ga babi ne guda, maganganu ne da yawa, amma babu hadisi ko ɗaya marfu cewa gashi wannan maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To saboda shi al-Imam Malik, kamar yadda muka ce, yana tara ilimi ne, littafinsa littafin ilimi ne gaba ɗaya, ba ya taƙaitu da tara hadisai ne kaɗai ba. Kuma sharaɗin a ce hadisi in ya zama mursali ba za a yi aiki da shi ba da sauran makamantan wannan, mursalin wane ne da sauransu, duk makamantan wannan wani abu ne da ya zo bayan al'imamu Malik. Na'am, ya zo zamanin Imam Malik, amma dai bai zama wani abu, wato wata ƙa'ida ba, sai a bayan al'imamu Malik, saboda yawaitan ƙarya da ƙirƙiran hadisi marasu inganci, a ƙirƙiran ƙarya a jingina wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da magabata da sauransu. So ala kulli halin, al-Imam Malik yana cewa kawai abu ya isan masa. Wasu ma suka ce idan Imam Malik ya ce balaga ne, to wannan shine mafi ingancin magana. Kar ka tsaya bincike. Amma dai wannan dai maganan su ne, ina zaton al-Imam Suyuti ya faɗi wannan. Anna Sa'id ibn al-Musayyab su'ila an abdin lahu waladun min imra'atin hurratin liman wala'uhu. An tambaye shi akan bawa yana da ɗa da matar da take mai ‘yanci. Mun dai faɗi ka'idan tun a farko. Annasab wal wala'u yatba'u ibnu al-aba fi nasabi wal wala'i wa yatba'u ummuhu fil hurriyyati war riqqi. Saboda haka abin da zai faɗi kenan. Faqala Sa'idun in mata abuhum wa huwa abdun, kaga ai bai zama maula ba ko, tunda mata wa huwa abdun, ya rasu yana bawa. Idan baban ya rasu yana bawa, kaga ai wasu ba su ‘yanta shi balle su zama mawalinsa, ko ba haka ba? Yana nan a matsayinsa na zulshabahain, yana nan rabinsa dukiya ne, rabinsa haka ko. Saboda haka a dalilin haka shi ba wani wanda yake maulansa, don haka hukuncinsa daban ne. Lam yu'tak, ba ‘'yan tashi ba, fa wala'uhum li mawali ummihim, don haka wala'insu yana nan ga dangin mamansu. Su dangin mamansu su ne mawalinsu, kaga gado ma da komai su za su gaje su idan suka yi wani abu wanda su ne aƙilansu. Ina fatan muna fahimta. Tunda baban bai zama maulan kowa ba, kowa bai zama maulansa ba, tunda ba ‘yan tashi ba. Mun fahimci ka'idar? Qala Malikun wa mathalu dhalika waladul mula'anati min al-mawali yunsabu ila mawali ummihi fayakununa hum mawaliyahu in mata warithuhu wa in jarra jariratan aqalu anhu fa in i'tarafa bihi abuhu ulhiqa bihi wa sara wala'uhu ila mawali abihi wa kana mirathuhu lahum wa aqluhu alaihim wa yujladu abuhu al-hadda. Imam Malik ya ce kwatankwacin haka ɗan mula'ana, ɗan da uwan da uban ya kore shi cewa shi ba shi ne babansa ba, uwar gashi gashi abin da Allah ya haramta ta yi, Allah ya kare mu, ta same shi, aka yi mula'ana. Faɗin haka kaɗai bai kora ɗa ba, har sai an je wajen alƙali, har sai an isa ga alƙali mai shari'a, mai shari'a ya ce ya sa su sun yi mula'ana.
Idan suka yi mula'ana, a kamar yadda ya zo a Suratul Nur, to shi kenan ya kora ɗan daga kansa kenan, ɗan ya zama ba ɗansa ba. So da haka in za a jingina ɗan, za a jingina shi ga dangin mamansa, so da ya zama ibnu ummihi. Fa yakununa hum mawaliyahu, sai su zama dangin mamansa su ne mawalinsa. In mata warithuhu, idan ya rasu su za su gaje shi. Wa in jarra jariratan, shi wancan baban da ya kore shi babu gado tsakaninsu. Wa in jarra jariratan aqalu anhu, idan yayi wani abu wanda yake jawo diya, za a biya diya, to su ne aƙilansa, su ne za su biya wannan diyan. Kaga wato wannan yana cikin hikimomin shari'a, mun taɓa wannan maganar da faɗi wa na muhimmancin community. Ko idan aka ce family, dangi, to dangi ba wajibinsu kaɗai su kiyaye 'ya'yan da suka haifa ba, ba wajibinsu kaɗai su kiyaye kansu da 'ya'yansu ba, a'a, har da danginsu, su tabbatar ba a sami lalatacce, mutumin banza, mara kirki daga cikin danginsu ba. Shi yasa shari'a ta ɗaura masu inda wani zai je ya aikata wani abu daga cikin dangin, to jinin yana nan za a raba a kansu, su za su haɗu su biya abin da wannan ya je ya jawo. Saboda kuma wancan ka'idan ta alghunmu bilgurmi ko, a tun da suke da gadon shi, inda zai bar gado, to haka inda zai ja wani abu ma su za su biya. Ita ma ka'ida ce wanda take babu dai abu mutarid, amma shubhu mutarida. Fa ina itarafa bihi abuhu, idan babansa yayi i'tirafi da shi, idan babansa yayi i'tirafi da shi, wato ya ce na yadda wannan ɗana ne, bayan yayi mula'ana sai daga baya ya dawo ya ce eh, na yadda ɗana ne, na karɓe shi a matsayin ɗa, to ulhiqa bihi, shikenan sai a dawo a jingina masa shi, ya zama ɗansa, sai a jingina masa shi. Dama abin da shari'a ta fi so kenan. Shari'a bata so har a kai zuwa ga mula'ana, zagi da sauransu. Inda zai yi ya suturta ta da ya ganta tana wannan alfasha din, ya ci gaba da zama da ita dai akwai wahala. To amma da zai yuyu, da shari'a ta fi son haka. Da zai yi kar ya kora ɗan daga iyalinsa, da shari'a ta fi son haka. Wata rana wani ya kira ni cikin damuwa sosai, bawan Allah, a cewan ‘ya'yansa yana Turai, za a kai masa ‘ya'yan. To ka san idan za a kai dole suna wasu ƙasashe, ban san ko ina ba, sukan yi gwajin jini don a tabbatar ‘ya'yan nasa ne da gaske. Aka je aka yi gwajin jini, sai aka samu wanda ya fi so cikin ‘ya'yan nashi ashe ba ɗansa ba ne. Wacce ya fi so, ya fi kula da ita, ya fi ji da ita, wacce duk ya fi so a ‘ya'yansa, sai gwajin jini ya nuna ba ‘yarsa ba ce. Ya kira ni ya tambaye ni, ya ce da Allah ka kyala gwajin jinin nan kawai, ‘yarka ce. Kai shiru da maganar, kar ma ka bari mamar ta sani, balle ‘yar. Kawai a kyala maganar, ‘yarka ce, ka ɗauka Allah ya baka ita dan ka kula da ita. Ta yaya mamar ta kawo ta kuma tsakaninta da Allah. Ita shi ko maganan kai da Turai kai mata wani dabara, ka ce wani dalili ya sa ka zaɓi ta zauna a gida ta karatu, ka sama mata jami'a ta karatu, ta aure ta, shikenan. Akwai labarin da ya fi wannan taɓa zuciya, ita ma tana nan, ƙila ma tana jina, wacce abin ya faru da ita. Labarin kaman fim. Accident aka yi, shi ma a Ghana ne, duka biyun a Ghana ne. Da aka yi accident sai duk wanda suke mota suka rasu. An ɗauko sai ɗaiɗaiku kamar biyu uku haka, aka ɗauke su aka kai su asibiti. Da aka kai su asibiti akwai 'yar bebi ƙarama. To da wanda suka je in ɗin sun sami bebin a jikin wata mata.
Suka je asibiti, sai mai gidan matan ya zo, ita wannan matan. Da ya zo ya samu matar shi tana da rai, suna gaya mashi amma baby lafiya, ba abin da ya faru da suka bai wani kula ba. Shikenan, da aka gama, matar ita ma ta sami sauƙi, ba ta da lafiya, aka ɗauke ta aka yi treating ɗinta, ta sami sauƙi dai. Aka ga baby, to ya ga cewa to wannan jaririyar ba shakka ba mahaifiyarta ta rasu. Sai ya ce to bari ya nuna ‘yar tasa ce. Sai ya ɗauke ta da ‘yar da mamar ya tafi da su. Ya yi kaman a matsayin kaman tabanni kenan. Sai je ya zauna da ita, yana kula da ita, ba irin kulan da bai ba. Daga baya kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya mashi arziki, ya zama cikin wanda suka fi kowa arziki a ƙasan. Kowane irin kula ya bata, kowane irin kula. Ana nan, ana nan, ko bai bari ‘ya'yansa, daga baya Allah ba shi, a da bai taɓa haihuwa ba. Ya yi shekaru yana neman ɗa, da shi da matar tasa ta yi accident, ba su sami ɗa ba. Saboda sai suka ɗauki wannan yarinya a matsayin ɗa. Bayan shekaru da yawa sai Allah ya ba su ‘ya'ya. Ka san mata kuma, tunda ta sami nata ‘ya'yan, sai da ta san yadda ta yi, duk da baban yana hanawa, yana ƙaryatawa kar a nuna ba ‘yarsu ba ce. Yana mu'amala da ita a matsayin babbar ‘yarsa, ya yi mata komai na duniya, saboda ya zama babban mutum ƙwarai. Ta taƙaice dai suka sami matsala da matar, saboda tana dukan ƙanninta. Ki daina duka min ‘ya'ya. Momi, ya ba zan dake su ba in sun yi laifi, ba zan yi tarbiyan ƙannina ba, ƙanninki ba ne. Ce to, sai tambayi baba, bai ce ƙarya take, ki ƙyale ta kawai, fushi ne da sauransu. Ta taƙaice dai bayan ta girma daga baya dole ta sani, sai ya zo ya rasu kuma. To maganar tana da tsawo bayan rasuwa. So ala kulli halin, wato a mula'ana ba dalilin shi, ba dalilin shi kawai idan gara ya zo ya wannan din daga baya ya itirafi da ɗan, alwaladu lil firash, shikenan a bar abin a haka. Saboda addini yana son ya lulluɓe kowa da suturansa da rahamarsa. A wasara wala'uhu ila mawali abihi. To shikenan, idan baban ya yi itirafi da shi, da an ba an jingina shi da mawali ummihi, sai daga baya baban sai ya zo ya yi itirafi da shi, to kaga wala ɗin shi zai ɗaga daga dangin mamansa ya koma dangin babansa, ko tunda yanzu ya yi itirafi da shi. To haka kuma miras ɗinsa zai zama su ne asabansa, ko idan an rasa waɗanda suke za su yi gado haka dai, kaman babu alfar'ul warith, babu al'asl, zai zama shi zai su za su yi gado kaman a amam kenan ko. A wa kana mirathuhu lahum wa aqluhu alaihim, wa aqluhu alaihim, zaul arham kenan, ɓarayin baba. Wa aqluhu alaihim, idan ya je yayi wani barna, kamar yadda muka ce su ne aƙila, su za su biya. Wa yujladu abuhul hadda, shi kuma baban sai a yi mashi bulalan ƙazafi, ko ba haka ba? Tunda da farko ya yi maman ƙazafi, ga shi ya yi rantsuwa, an yi mula'ana, to shi kenan sai a zo a yi mashi bulalan ƙazafi, sai ya ɗauki ɗansa. Wato dai kawai an shigo da wannan hukuncin ne, duk da shi ba yana magana akan bawa ba ne ko ‘yantaccen bawa, dan dai a gane yanda wala'i zai iya intikali daga dangin uwa zuwa dangin uba. Kada a ga cewa ya za a ce wala'i a dangin uwa. Eh, zai iya zama a dangin uwa idan ba uba, ko idan uban bawa ne, ba a ‘yanta shi ba. Amma idan aka ‘yanta uban, ko uban da aka yi mula'ana da shi ya dawo ya ce ɗansa ne, to shikenan wala'in zai intikali daga dangin uwa ya dawo dangin uba. Qala Malikun Wa kadhalika mar'atul mula'inatu min al-arabi idza atarafa zawjuha alladhi la'anaha bi waladiha sara bimithli hadhihi al-manzila, illa anna baqiyata mirathihi ba'da mirathi ummihi wa ikhwatihi li ummihi wa ikhwatihi li ummihi li ammatil muslimina ma lam yulhaq bi abihi, wa inna ma warratha waladul mula'anati al-muwalata mawaliya ummihi qabla an ya'tarifa bihi abuhu, li'annahu lam yakun lahu nasabun wala asabatun, falamma thabata nasabuhu sara ila asabatihi. Yace Imam Malik yace haka almar'atul mula'inatu min al-arabi, idan mace wacce take balarabiya, abin da yake nufi da balarabiya kawai anan kalma ce da shaya a wancan lokacin, saboda Larabawa kaga ba maganan bauta a cikinsu, don yaƙi da istirqaq bai shiga tsakaninsu ba a wannan lokacin, koko yawanci dai tunda ya shiga kafin nan, amma kaga ba a yi istirqaq ba, ko ba istirqaq bai zo ba sai da waɗanda ba Larabawa ba, lokacin da aka fara yaƙe-yaƙen futuhat da sauransu, aka sami bayi da makamantan wannan. To saboda haka in aka ce mace balarabiya a wannan lokacin, kawai ana nufin wacce ba baiwa ba ce, ko babu sha'iban bauta a cikin dangananta. Ina fatan mun fahimta. Ba wai wani dalili bane, kawai tabiri ne yadda aka saba, amma ba haka ba kowace al'umma za su iya zama ba sha'iban bauta a tattare da su, ba sai Larabawa ba. Za ta rafa zawjuha allazi la'anaha bi waladiha sara bi misli hadhihi almanzila. Idan mijinta wanda ya mula'ana da ita yayi itirafi da ɗanta, wato a can yayi mula'ana ya kora ɗan, a nan yayi mula'ana amma ya tabbatar da ɗa. Ta yaya? Misali, tana da ciki daga shi, an riga an san da cikin, ƙila cikin ma watan shi 3 ko 4, sai ya kama ta tana zina, sai ya mula'ana da ita akan ya ganta tana zina. Misali, na'udhu billahi minhu. Ina fata mun fahimta. Ya mula'ana da ita tana da ciki, ya san cewa tana da ciki tun January, sai ya ga kama ta tana zina, ko ya ga ya sami hujjan cewa tana zina, ta yi zina a March, sai ya je ya mula'ana da ita akan ta yi zina. To kaga anan zai itirafi da ɗansa, ciki nashi ne, ba nawa ba, nashi ne ko, amma ya kama ta tana zina, na'udhu billahi minhu. Ina fatan mun fahimta. Kaga nan ya yi itirafi da ɗa in ta haifa, amma an yi mula'ana kuma an rabu, kuma an raba tsakaninsu albatta. To shine wannan idza tarafa zawjuha alladhi la'anaha bi waladiha sara bi misli hadhihi almanzila. To shi ma yana da irin wannan hukuncin, illa anna baqiyata mirathihi ba'da mirathi ummihi wa ikhwatihi li ummihi li ammatil muslimin. Sai dai ba za a bashi gado ba, saboda a zai yuyu ya yi haka ne don ya san ɗan na da kuɗi, don ya gaje shi. Ya yi mula'ana amma ya tabannin ɗa, ya riƙe ɗa don yana so ya gaji ɗan. To shine Imam Malik ce a'a, ba za a bashi gado ba irin wannan yanayin da ya mula'ana ɗin. Don haka idan aka cire gadon a mamansa, aka cire gadon ‘yan uwansa li ummihi in yana da su, to ragowan zai zama li amatil muslimi, na nufin li baiti malil muslimi. Domin kamar yadda muka sani, a wajen al'imamu Malik yana ƙaddamar da baitul mali akan zawil arham, ko a saɓanin wasu a imma suna ƙaddamar da, kamar Imam Abu Hanifa yana ƙaddamar da zawul arham, ko a To idan kuma nan li'ammatil muslimin zai iya nufin ana nufin idan babu baitul mal, babu baitul mal, ba zawul arham. To kaga a nan zai zama na al'umma gaba ɗaya kawai, al'ummar musulmi. Shikenan sai a je a duba wani aiki kawai da za a yi wa al'ummar musulmi a yi masu da wannan dukiyar, tunda babu magaji, babu zawul arham, babu baitul mal. To shine li'amatul muslimin ma lam yulhaq bi abihi. Wa inna ma warratha waladul mula'anati muwalata mawaliya ummihi qabla an ya'tarifa bihi abuhu. To amma kaga muwalat da aka ce shi mawalin mahaifiyarsa, dangin mahaifiyarsa ne danginsa. To kafin baban shi ya itirafi da shi ne ya ce wannan ɗana ne, amma yana yin itirafi da shi, to muwalatinsa, alwala ɗinsa zai koma ga dangin baban shi. Ina fatan mun fahimta. Li'annahu lam yakul lahu nasabun wala asabatun, saboda lokacin da baban bai itirafi da shi ba, kaga a wannan lokacin ba ya da dangane, saboda mun ce annasabu lil abi ko yatba'ul aba fi nasabi wal wala'i. To bai da abu, sannan kuma bai da asaba, saboda dangin uwa ba za su zama asibai ba ko. Falamma thabata nasabuhu sara ila asabatihi. To tunda nasaban shi ya tabbata yanzu baban yayi tabanninsa, to shikenan zai koma a jingina shi zuwa ga asaban shi. Dan haka sai ya zama mawalinsa su ne waɗannan asaba ɗin nasa, dangin mahaifinsa. Ina fatan muna fahimta. Qala malikun: al'amru al-mujtama'u alaihi indana fi waladil abdi min imra'atin hurratin wa abul abdi hurrun anna al-jadda abal abdi yajurru wala'a walad ibnihi al-ahrari min imra'atin hurratin yarithuhum ma dama abuhum abdan, fa in ataqa abuhum raja'a al-wala'u ila mawalihi, wa in mata wa huwa abdun kana al-mirathu wal wala'u lil jaddi, wa inil abdu kana lahu ibnani hurrani famata ahaduhuma wa abuhu abdun jarra aljaddu abul abil wala'a wal miratha. To duka wannan da yana buƙatan kawai nutsuwa ne mu fahimta a hankali. Sai ya zama mutum bawa ne, amma babansa ɗa ne ba bawa ba. Baban shi ɗa ne amma shi bawa ne. Ta wancan hanyar a ɗan ya je ya auri baiwa, ko a'a ta hanyar musulunci shi an je an yi yaƙi, an ribace shi a yaƙi ɗan, shi kuma baban ya zo a musulmi, ya musulunta ya zo misali, ko a'a baban ma dama musulmi ne, shi kuma ɗan ba musulmi ba ne, aka je aka ribato shi, ya zo ya zama aka wani ya ribace shi a yaƙi ba mahaifinsa ba, ko ya zo ya zama cikin ganiman wannan wani ɗin. To kaga a babansa yana nan ɗa, shi kuma ɗan ya zama bawa ko? Good. To shine yake cewa irin wannan wajen al'amrul mujtama'u alaihi inda na fi waladil abdi min imra'atin hurratin. Idan bawa ya zama gashi shi bawa ne, kuma matar da ya aura ya haihu da ita, ita ya ce. Kaga a ka'ida mun ce wala yana wajen dangin matan, sai dai in an yanta bawan ko? To amma idan ya zama shi bawan yana da baba ɗa ba bawa ba, to ko da bawan ya mutu a bawa, wala'in ‘ya'yansa na dangin na kakansu ne. Shine abin da Imam Malik yake nuna mana anan, ba na dangin maman bane kuma anan, saboda ba kakansu anan shine asibinsu ko? To wala'insu ya zama na kakansu. Ina fatan mun fahimta. To shine yace min imra'atin hurratin wa abul abdi hurrun, haka baban wannan bawan shi mijin wannan matar ya shi ma ɗa ne. Innal jadda abal abdi yajurru wala a walad ibnihi. To shikenan al ahrar, a shi wannan kakan wanda yake baban wannan bawan da ya haifi ‘'ya'yan zai zama wala'in ‘'ya'yan ya tafi zuwa ga kakan in baban ya rasu a matsayin bawa.
Yarithuhum ma dama abuhum abdan, zai gaje su shi wannan kakan matukan baban yana bawa. Fa in ataqa abuhum raja al mawala'u ila mawalihi. Good. Sai aka yanta baban. Idan baban ya rasu a bawa, wala'insa, wala'in 'ya'yan shi kakansu, baban babansu musulmi. To sai kuma ya zama baban baban na nan, amma sai aka ‘yanta ‘ya'yan, aka ‘yanta babansu kai. Mamarsu ‘ya, babansu bawa, kakansu ɗa, wanda ya mallaki bawa, in ba kaka, wala'insu na mama ne, na dangin mama ne, ko ba haka ba? Idan aka ‘yanta baban, wala'insu zai dawo na wanda suka ‘yanta babansu, ko ba haka ba? To in ya zama akwai kaka musulmi, afwan ɗa, ga baba bawa, to wala'in ‘ya'yan da ya haifa na kakansu ne, amma daga ran da aka ‘yanta babansu, to wala'in ya koma na wanda suka ‘yanta babansu. Ina fatan mun fahimta. Wala'in ‘ya'yan ya koma na wanda suka ‘yanta babansu, waɗanda babansu ya zama maula yanzu. To ‘ya'yan shi ma sun koma mawalin waɗannan, ba baban shi wanda yake asali ɗa ba. Ina fatan mun gane. Alhamdulillah. Fa in ataka abuhum raja al wala'u ila mawalihi, wa in mata wa huwa abdun kana al mirath wal wala'u lil jaddi. Amma in baban ya rasu yana bawa, to da gado da wala na wannan ‘ya'yan duka na kakan ne. Ina fatan mun fahimta. Wa inil abdu kana lahu ibnani hurrani famata ahaduhuma wa abuhu abdun jarral jaddu abul abbil wala'a wal miratha. Idan mutum ya zama yana da ‘ya'ya guda biyu, yana rayama amma shi bawa ne, baban shi ɗa ne, sai ɗaya daga cikin ‘ya'yan shi ya rasu, to da wala'in da gadon kaka zai ɗauka, kaka ɗa. Ina fatan mun fahimta. Qala malikun fil amati tu'taqu wa hiya hamilun wa zawjuha mamlukun thumma ya'tiqu zawjuha qabla an tada'a hamlaha aw ba'da ma tada'u inna wala'a ma kana fi batniha lilladhi a'taqa ummuhu لأن ذلك الولد قد كان أصابه الرق قبل أن تؤتق أمه وليس هو بمنزلة الذي تحمل به أمه بعد العتاقة، لأن الذي تحمل به أمه بعد العتاقة إذا عتق أبوه جر ولاءه. Wai, wato maganganun suna buƙatar natsuwa ne kawai a fahimce su, ba su da wahala. Amma suna nuna maka zurfin fiƙihun a immanmu. Allah ya ƙara musu yarda. Imamu Malik ya ce, duk wancan da muke magana kaga ya ce, ko? Ma uwar ya ce, uban bawa. To a nan da baban da maman duk bayi ne. Sai aka ‘yanta ta tana da ciki. Kaga wala'i zai tafi wajen wane? Wanda suka ‘yanta ta ko? Wala'inta. Ko? To yanzu ana maganan ɗan da ke cikinta ne. Wala'in shi na wane ne? Wa zawjuha mamlukun summa ya'tiqu zawjuha qabla an tada'a hamlaha aw ba'da ma tada'a anna wala'a ma kana fi batniha lillazi a'taqa ummuhu. To, tana da ciki sai aka ‘yanta ta. To kuma mai gidanta ma bawa ne. Ina fata mun gane. Mun kuma karanta a alhurriya wal itq ana bin uwa ne. Ko ba haka ba? Saboda ɗan da ke cikinta bawan mai uwan ne. Ina fatan muna fahimta. Ko ba haka ba ne? Good. Sai aka ‘yanta ta.
To idan ta haihu, ko da an ‘yanta bawan uban shi ma bayan nan wala'in ɗan na dangin na wanda suka ‘yanta uwan ne, na wanda ya ‘yanta uwan ne, ba na wanda ya ‘yanta uba ba, duk da alwala'u wan nasabu ana bin uba. To amma a nan tun da an ‘yanta ta da cikin ɗan, to ana ƙaddara ɗan ma wannan wanda ya ‘yanta ta shi ya ‘yanta shi, tunda an riga an same shi, saboda haka akwai ruwansa, an samar da shi yana ciki. Don haka wanda ya ‘yanta mahaifiyarsa shi ya ‘yanta wannan ɗan da ke ciki, aka riga aka sami ruwansa. Amma da sai bayan an ‘yanta ta sai ta ɗauki cikin ɗan, to ga ƙaulan wahidan wala'in ɗan na dangin baban ne, ba na dangin maman ba. Mun fahimci maganan ko? To alhamdulillah. Shine yace fi batni lillazi ataka ummuhu, ga wanda ya yanta maman ne, zalika ummuhu li anna zalika alwalad qad kana asabahu ar-riqu qabla an tutaka ummuhu. Yace saboda ai wannan dan wani abu na bauta ya same shi kafin a yantar da mahaifiyansa, ko shi ma bawa ne a cikin cikin mama. Dan da za a je a siyar da su su biyu, za a ce wannan mace ce da ciki, so a darajanta ba daidai da wancan wanda ba ta da ciki ba ne, ko kuma shi ma yana cikin ciki, bawa ne a matsayin bawa ne a lokacin da aka same shi na wanda yake da wannan baiwar. Saboda haka asabahu riqu, dan haka in aka yanta ta, an yanta ta tare da abin da ke cikin ta ne. Zakatul janini zakatu ummihi ko? A walaysa huwa bi manzilati alladhi tahmilu bihi ummuhu ba'da al-ataka, baya daidai da wanda mahaifiyarsa za ta ɗauki cikin shi bayan an ‘yanta ta. Hukuncin su ba ɗaya bane ko? Da annal ladhi tahmilu bihi ummuhu ba'da al-ataqa idza ataqa abuhu jarra wala'ahu, domin wanda mahaifiyarsa za ta ɗauki cikinsa bayan an ‘yanta ta, baban na bawa, sai aka haife shi ko kafin a haife shi ko bayan an haife shi sai aka ‘yanta baban, to yanzu wanda suka ‘yanta baban su ne mawalin wannan ɗan. Ina fatan muna fahimta. Alhamdulillah. To, qala malikun fil abdi yasta'zinu sayyidahu an yu'tika abdan lahu faya'dhana lahu sayyiduhu inna wala al abdi al mu'taqi li sayyidil abdi la yarji'u wala'uhu li sayyidihi alladhi a'taqahu wa in ataqa. A mazhaban Malikiya bawa zai iya mallaka, ko bawa zai iya mallaka, zai iya mallakan dukiya, ko ba haka ba? A wajen Imamu Malik, saɓanin al-Imamu Shafi'i. To sai bawa ya mallaki bawa irinsa, sai bawa ya mallaki bawa, tunda bawa dukiya ne, sai ya mallaki bawa. Ba zai tasarrufi cikin dukiyansa sai da izinin mai gidansa, duk da dukiyansa ne. To sai yana so ya ‘yanta bawan, shi yana nan a bawa, amma yana son ya ‘yanta nashi bawan da ya mallaka. Ina fatan mun gane. To sai ya nemi izinin mai gidansa cewan bawan nan da na mallaka, sawa'un ta hanyar jihadi ne ko ta hanyar saya ne, ya saya ne ko ta wace hanya ce, sai ya ce yana son ya ‘yanta wannan bawan da ya mallaka. Sai mai gidansa ya ce ba laifi, bawa ‘yanta bawa, shi ya zama ɗa, kai kana nan bawa. Ko sai ya ‘yanta bawansa, bawa ya ‘yanta nashi bawan. To bawa ba zai zama maula ba, ko ba haka ba? To wala'in wannan bawan da aka ‘yanta na mai gidan bawa ne, mai gidan bawan da ya ‘yanta shi ne. Ina fatan mun fahimta. To shine kawai. Ko da daga baya za a zo a ‘yanta wannan bawan, ba za a ce a irin yadda muka faɗi a baya na wasu yanayi za a dawo da a'a. Ko an ‘yanta shi, wala'insa na mai gidan farko ne. Watan Abdullahi yana da bawa sunan shi Abdurrahman, Abdurrahman a mazhaban Malikiyya sai ya mallaki bawa sunan shi Abdurrahim. Sai Abdulrahman yana son ya ‘yanta Abdurrahim, sai ya nemi izinin Abdullahi, sai ya bashi izini. Idan ya ‘yanta shi, to wala'in Abdurrahim ga Abdullahi ne, ko da shi ma Abdurrahman daga baya an ‘yanta shi, to da Abdurrahman da Abdurrahim dukansu maulansu Abdullahi. Wallahu a'lam. Za mu takaito haka nan, duk da muna da lokaci. To fa, ranka ya daɗe, kana tambaya kenan. Da bari ni in nawa maganan mana, ko da yake gaskiya na so in yi, amma dai saboda an ta magana, an ta magana akan matsalan zakka da muka yi magana, zakkan kayan noma, kayan gona. Mutane sun ta magana suna son ƙarin bayani. To amma gaskiya ba wani bayani ba ne, matsala ce sananniya, a kawai matsala ce ta saɓani, kamar yadda ina jin na faɗa a lokacin cewa ba shi ne ƙaunin da ya fi shahara ba, amma a gani na ya fi dacewa da waƙi'inmu. Al-Imam Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin sharhin Tirmidhi, Aridatul Ahwazi, ya yi wannan bayanin da faɗi, kuma ya tafi zuwa ga wannan abin da na faɗe shi ɗin, cewa idan mutum ya yi noma, noman da ake kashewa kuɗi, a sai taki, a sai kaza, a sai kaza, ƙila ma a biya kuɗin hayan land ɗin da aka yi noman, to duk sai an cire kuɗin waɗannan abubuwan. Misali, sai ya zama land ya kama hayan shi naira miliyan 1, ya sai taki naira miliyan 1, ya sai seeds naira miliyan 1, misali kawai nake yi. Kamar yadda na faɗa a lokacin, banda wahalan jikinsa da abubuwan da suke tattare da wannan, amma banda ban ruwa, ban ruwa da rashin ban ruwa, domin shi ban ruwa shari'a ta riga ta yi itibarin shi in muka kula, ko shari'a ta riga ta yi itibarin shi, ta maida zakkar rabi. So shi ta riga ta ɗauke shi. Kuma muka lura hikimar da shari'a ya sa ta ɗauke ban ruwa saboda wani wahala ne ƙari. Ashe wahala ƙari abin lura ne a shari'a. Ina fatan mun fahimta. To idan ya noma, sai ya noman abin miliyan 10. To a wannan ƙaulin, kayan noman miliyan 7 zai fitar wa zakka. Ina fata an gane. Kayan noman miliyan 7 zai fitar wa zakka. Saboda haka misali, tunda da kuɗi ne za mu fi iya misali, amma bari mu yi da hatsin, dan na taɓa yi da dala ya zama abin magana. Aka ce wasu malamai suka ce me yasa ban ce dinari ba, na ce dala. To yanzu ma bari in ce hatsi ɗin. Ya noma buhu 100, buhu 100, amma buhu 10 shine value ɗin hayan gona, buhu 10 shine value ɗin a taki, buhu 10 shine value ɗin seeds misali, kila da consultancy fee da menene da sauransu misali. To a nan buhu 70 zai fitar wa zakka, ba 100 ba. Za a cire waɗancan, a biya waɗancan haƙoƙan, sai ya fitar wa buhu 70 da zakka. Kaga ushirinsa buhu 7. Ina fatan mun fahimta. Wannan shine ƙaulin, kuma kamar yadda na ce da dama daga cikin a'imma, duk da jamhur sun tafi ba akan haka suka tafi ba. To amma ita matsala watan ba a cewa malamai sun saba da abu sai idan abin ya samu a zamaninsu. Ban san ko an fahimta ba. Sai idan da abin ya samu a zamanin sun saba da wannan ƙaulin. Duk magabata mafi yawansu wannan yanayin bai faru a inda suke ba. Ko? Saboda haka ba za ka kawo fatawansu ka ce ya saba da wannan fatawar ba, domin su ba su Ba akan irin wannan yanayin suka yi fatawa ba, sun yi fatawa akan irin nasu yanayin. Ko baka ga a matsalan zakkan gidaje ba, me yasa bai zama iskali ba? Ai kaga malamai da yawa sun tafi akan idan ka ɗauki gida a urudu tijara, kuma na faɗa ranan ko cewa za ka yi valuing ɗinsu ka fitar masa da zakka, amma ai sanannen abu ne cewa ba a zakkan gida. Amma gida a wajen magabata ba asset ba ne, ba kayan kuɗi ba ne, wajen zama ne kawai, ba ana mallakan shi a matsayin kayan kasuwa ba ne. Yanzu kuma gida yana cikin mafi, da gida da fili suna cikin mafi girman abubuwan da ake mallaka a matsayin kayan kasuwanci. To wanda ya mallaki gida da fili a matsayin kayan kasuwanci, to za a yi masu zakka, za a saka su cikin kayan urudu tijaransa, a yi masu zakka kamar yadda ake zakkan kayan shagonsa da shares ɗinsa. Ina fatan muna fahimta. Amma kaga ai magabata ba su ce haka ba, don gida da fili a wajen magabata ba hukuncinsa ba kenan. Ana mallakan gida da fili ne don buƙata, ba a matsayin kayan juyawa na kasuwa ba. Ina fatan mun gane. Ba asset nake so in ce, watan kayan juyawa na kasuwanci da. Allah ya taimake mu. So idan an fahimci wannan dai, to shine matsalan. Kuma kamar yadda na ce, a malamai a wannan zamanin da dama sun yi intisar ga wannan kaulin. Wanda ya fi shahara da intisar ga wannan kaulin shine a Dr. Yusuf Al-Qaradawi a cikin littafin Fiqh Zakat. Amma kamar yadda na ce, malaman Malikiya, dan wani babban malami ya yi mun magana ya ce dan Allah in daina fatawa da abin da ya saba da mazhaban Malikiya. To ba wai saɓani ne da mazhaban Malikiya ba, dai shahararren magana ba ce kawai, amma akwai ta. Ibn al-Arabi ga nan ma ba a gane sai an ce al-Maliki, ko sai an ce al-Maliki huwa alladhi intasara li hadha al-mawqif a cikin wanda suka gabata, shine mafi shaharan wanda ya tafi akan wannan magana. Ina fatan mun gane. Allah ya taimake mu. To an riga ka, kai za ka fara. To ya ce kai na kan wannan, to sai magatakarda ya baka izini. Ka ba shi izini?
Waye ne? Bari in kai sai.
Assalamu alaikum.
Na.
Wani bawan Allah ya ce akan shi cire expenses haka, ya ce a tambaya masa na abin da ya shafi noma. Idan misali aikin da aka masa, misali za a sa mai taki, ya sa 10,000, za a yi
A banda wannan, wannan yana cikin wahalan jiki. Za a kaddara shi zai sa abin shi ko zai nemi wanda za su sa mashi, wannan baya cikin abin da ake lissafi da shi. Saboda ai dama a cikin wancan zakar na ushur din ai shari'a ta yi itibarin sa. Shi wannan yana cikin abin da dama ana yi. Ko?
Maulaya, na karin bayani ne.
Na.
Wannan da ya kiɗa sai ya dawo. Da za a masa wanda ya kiɗa, wanda aka yi, wanda suka yi li'ani.
Na'am.
Sai ya dawo ya karɓi ɗan. Za a yi masa bulalan haddi. To idan matan ta yafi, za a ɗai masa kaɗan ne ko kuma ne za a masa duka?
A'a, shi haddi kan ba shari'a ba ne. Haddi ai shari'a ne, ba haƙƙin Allah ne. Haƙƙin Allah ba a cewa wane ya yafe a rage. Na'am. Akramakallah.
Assalamu alaikum. Maulana, matsala ne akan
Sai dai kana nufin zafin dukan. Wannan kuma ku ne a fada kuke wannan dabarun. Na'am.
Matsala ne na gado. Mutum ne da matarsa suka gina gida a yadda ta faɗa misali. Da ya rasu sai aka gan shi da gida, sai ta ce ai filin da kuɗin ta aka saya. Za a cire mata kuɗin fili. Sai magada suka yarda, kuma babu ɗa a tsakaninsu, ƙanne ne da kuma yayuna da kuma uwa. Sai ta ce lokacin da aka sayi filin 50,000 ta bayar. To yanzu za a yi nisabin filin yanzu, za a yi nisabi da kuɗin yanzu ne ko kuma za a yi nisabi da wancan kuɗin na da?
Ku ji tsoron Allah mana. A wannan bayyanannen abu ne, za a yi lissafi da value ɗin fili yanzu ne, sai a ɗauki 50,000 a bata saboda Allah. A ji tsoron Allah mana. A ji tsoron Allah. Shi fa wallahi na rasa gane yadda zan bayanin nan a gane, amma wata rana zan kawo masanin kuɗi ya yi mani bayani. Wannan fa 50,000 ɗin ta shekara 40 ba ita ce fa wannan 50,000 ɗin ta yanzu ba, abubuwa biyu daban-daban ne. Ka gane? Abubuwa biyu ne daban-daban, ba su da alaƙa da juna. 50,000 ɗin shekara inda kawai suka haɗu shine abin da ke rubuce a jikinsu. Amma ba daidai ba su bane. Wancan 50,000 ɗin daban, Wannan 50,000 ɗin daban. Abin da kadai zai sa ka gane, sai ka ɗauki kuɗin da ita ba ta lalacewa, ka ga menene take a wancan lokacin kuma menene take a yanzu, ka yi muƙarana da ita, shi kadai zai baka ainihin kiman 50,000 ɗin ta wancan lokacin da bambanci ta 50,000 ta yanzu. Saboda haka 50,000 ɗin shekara 40, sai ka duba gram nawa na gold zai saya. Idan kai lissafi kaga gram nawa ne, shi ke nan. Dama gold ne, ko mu ce dirhami da zinari su ne asalin abin a nakt a shi kenan. Sai ka kiyasta su da abin da za su saya yanzu. Zai sai min gram 50 a wancan lokacin, to yanzu nawa ne zai sai gram 50? Duk wannan kuɗin, to shine wannan 50,000. Ina fata an fahimta. Kuma abin da yake ban mamaki, wato wannan ka'idar sabawanta a mafi yawan wurare ba bambanci, sai wuraren da suke hauhawa, farashi ke matukan hauhawa. Amma inda farashi yake daidai a hankali, sai irin garinku Kano, inda farashin filaye ke hauhawa ba kan gado. Wani ya sai wani fili dala 10,000, dala 10,000, shekara 30 da suka wuce. Lokacin dala 10,000 yana kimanin naira 12,000, naira 12,000 ko 16, 17, haka dai. Wannan dai kuɗin bai dai kai 20 ba. Eh, ina zato ko kamar 18,000, irin dai wannan kuɗin, shekara 30 dai. To amma da nairan ya siya. Yanzu sai ya zo yau bayan shekara 30 zai sai da filin, exactly dala 10,000 ya sai da filin na naira miliyan 16. Miliyan 16 aka sai filinsa. Yana ta murna, ya zo yana gaya min, kaga filin nan dubu kaza na saya lokacin nan, gashi yanzu yau miliyan. Ce masa ta abu ɗaya ne ai, abin da ka siya ka saida ai. Dala 10,000 ka saya a wancan lokacin, yanzu dala 10,000 ka saida. Kawai figures ɗin ne suke ruɗan ku, kuke ganin kamar kun ci riba, amma ba ribar da ka ci. Sai ka mai da kuɗin dala, sai ka gane dalan da ka sai filin shine aka mayar maka yanzu bayan shekara 30. Kana ta murna wai kuɗin ya linka sau 100 saboda figure da yake ruɗan mu, amma gaskiya ba haka bane. Na akrawaka na bayan alaramma sai alaramma babba, to sai babban mai shari'a.
Maulana, Maulana, maganan nan da kuka yi na zakka, gaskiya an ta surutu a kanta sosai.
babban barista. Na. Kai, karka ga mun surutun da aka yi ba a gamun da aka ce a kaina.
Maulana, a ba akan ku bane, akan dai maganan.
To, bar su da Allah su ta surutun su.
Don mutane suna
Ni dai yanzu ba ga bayanin da na yi ba, ba na ba ku reference ga wanda suka faɗa ba.
Na'am.
Shikenan, ku ƙyale su, ko mutane me za su ce ka bar su.
Na'am.
A ni ina ɗaukan wannan cikin distractors. Ni ba na sauraron me ake cewa. Ba na saurara.
A neman amsa suke, Maulana.
Na'am?
Neman amsa suke.
Neman amsa suke yi?
Eh, cewa waɗanda ba sa zuba taki, su suna nan da yawa, su ma suna yin noman su kuma ya kai normal.
To ai bayyanannen abu ne, inda ba su zuba ba, ai ba za mutum zai claiming abin da bai yi ba ne. Algunmu bil gurbi. Ai bayyananne ne, tunda bai zuba taki ba zai lissafin taki ne? Ana maganan lissafin kuɗaɗen abubuwan da ko ya rance ya saka ko ya shigar da su cikin noman wanda ba sa cikin asalin noman nashi. Ya yi hayan gona, ya biya kuɗi, kaga wannan wani abu ne daban. Ko ba haka ba?
Na'am.
Ya sai taki ya sa, to amma sai ya zama gonarsa ce, kaga ba kuɗin hayan gona.
Na'am.
Ya fita, tunda ba a ce ya bada zakkan gona ba, dan ya bada zakkan ita filin gona ba, dan me za a ce ya cire kuɗin value din misali gona in gonarsa mallaka ne? Ana maganan wanda ya yi hayan gona misali, ba wanda ya sai gona ta zama tashi ba, baya bada zakkan filin kuma.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am, Maulana.
To sai kuma ya zama bai sa taki ba, Allah ya albarkaci ƙasan da albarka, to dan me zai cire kuɗin taki kuma? Wannan bayyananne ne. Ba za a cire ba kenan.
Na'am.
Ana maganan abin da aka yi muna, abin da da gaske an shigar da shi ƙari a cikin ainihin abin da ake yi na noma ɗin.
Jazakallahu khairan.
Ina fata an gane.
Assalamu alaikum Maulana, wani ne ya aiko da tambaya akan zakka. Yana da kasuwanci amma yana fidda zakka. To sai ya zama suna da gado, kamar misali a ce kamfani ne. To amma a gadon sai bayan sun rarraba gado sai aka yi ittifaƙin cewa a bar wannan kamfanin a ci gaba da juyawa. To abin da suke tarawa yana kai zakka, wannan an raba an bashi nashi, nashin yana kai zakka. To shi ne yake so ya ji daga wurin ku, zai iya ya abin da yake fitarwa ya jira wancan ya zo ya haɗa ya yi zakka ɗaya, ko zai yi zakka daban-daban?
Duk yanda ya daidai ne. Idan ya zakka daban-daban daidai ne.
Na.
Idan ya yi lissafin wancan sai ya fitar da zakkan saboda wancan saura wata ɗaya ko wata 2 ya zo, sai ya haɗa ya fitar yanzu, daidai ne. Idan ya jinkirta wannan ya kai shi lokacin wancan, daidai ne. Amma in zai haka sai ya yi lissafin bambancin kwanakin, wannan yana da ɗan wahala. Sai ya yi lissafin bambancin kwanakin na wannan ƙarin. Saboda haka na kuɗin shi na da da yake fitar ma zakka zai zama ba zakkan shekara ɗaya zai fitar ba, zai fitar masa zakkan shekara ɗaya da wata 2 ko 3 ne, don ya haɗa su da wannan, sai kuma ya zama a subsequent shekaru zai ci gaba da fitarwa a wannan lokacin. So duk yanda ya yi daidai ne. Idan ya fitar masu daban-daban ba illa. Idan ya ja wannan zuwa lokacin wancan amma ya lissafin wannan bambancin ya ƙara, ba illa. In yana son lissafin sai ya zo wajenka ka fitar mashi ya ɗan ba da sadaka.
Allah ya saka da.
Na'am, to barista, ko mu bari a kira sallah tukuna sai.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Masha Allah.
Afakumullah, batun sunan Sa'idun Musayyib nan, ina ji malamai suna cewa Musayyab da kuma Musayyib, sai na ga kuma
Duk daidai ne, Musayyib ko Musayyab duk ana cewa Al-Musayyab ibn Hazin, Al-Musayyab ibn Hazin, duk daidai ne.
Wai kamar ba a cika so Musayyab ɗin ba, ake cewa wai shi ya faɗa, akwai wani ƙauli da ake cewa ya faɗa bai cika so Musayyab ba, sai na ga kuma Imam Malik ya kawo shi haka ɗin.
Eh, duk ɗaya ne, akramakallah.
Na'am.
Na'am.
Akwai ɗan uwa yana so ya, a'a, ka tambayi da kanka dai.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, lokacin da Turawa suka zo sun sami mutanenmu da bayi. To bayan an hana sun tafi, bayin har yanzu suna kan bayi ko dai?
Wato a nan wajen matsala ce ta saɓani. Ya danganta me muka ɗauki bawa, ya muka fahimci bawa a shari'ar musulunci. Mun fahimci bawa a shari'ar musulunci a wani abu wanda yake yana cikin abubuwan da al'ahkamu sultaniya al-masalih, wanda hukunce-hukunce na sarakuna ka iya shigan shi, sarki zai iya cewa an dakatar kuma ya dakatu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba ganiman ƙasa a Haibara, ko? Amma Sayyidina Umar daga baya aka zo aka ribaci Iraq, ya ce ba za a raba ƙasan ba, kuma shi kenan ya zama an zauna akan haka. Kaga anan ba za a ce Sayyidina Umar ya saba da shari'a ba, wal iyazu billah, wal iyazu billah. Ba za a ce ya saba da sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk da ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba, amma shi ya zo bai raba ba, ko ya ce ba za a raba, aka raba 'ya'yanmu da jikokinmu me za su samu? To sai malamai suka ce wannan matsala ce ta maslaha. Don haka sarki shugaban al'umma yana da ‘yanci ya duba ya ga me ya fi zama maslaha ga al'umma. Ina fatan ka gane, duk abin da ya fi zama maslaha ga al'umma sai ya aikata shi. To idan mun ɗauki bawa, riƙe bawa a matsayin irin waɗannan ahkam ɗin da ake kira al-ahkamus sultaniya ko kuma al-masalihul mursala, sai mu ce idan sarakuna sun yadda ba bawa, maganar bawa ta tashi. Idan kuma mun ɗauke shi a matsayin haƙƙi ne na mutum, yana da su, kuma shi bai yadda wani zai zo ya ƙwace masa ba, wanda da shari'a ta gitta na hanyoyin da ake ‘yantawa ba, ya riƙe abinsa, ba wanda zai iya karɓar masa bawansa, shari'a ta tabbatar masa. Ina fatan an gane. Sai ya danganta da mahangan da mutum ya ɗauki abin. Amma dai abin da nake so mu gane, riƙe bawa ba asali bane a addini. Addini ya yi discouraging mallakan bawa, amma bai raba mutane da bayinsu ba, ya samar masu da hanyoyi da za su rabu da bayin ta babin kafara, da kuma ba da lada mai girma ga mutumin da ya ‘yanta wuyaye, ya ‘yanta bawa. Ware lada mai girma ƙwarai a shari'a ga wanda ya aikata wannan. Ina fatan an gane. Amma bai ce a duk bayan ku an ƙwace sun zama bayi ba, a'a, sai dai kamar misali na Fathu Makka da sauran makamantan waɗannan wanda suke ahdath ne muayyana. Na'am, akramakallah. To zai gashi an kusa kila da kai sai dai a haƙuri kenan ko?
Maulana, tambaya ne akan mahaifi ne, sai yana da 'ya'ya da yawa, amma sai ya zaɓi kaman ɗaya daga cikin 'ya'yansa, sai ya ɗauke shi kaman abokin shawara, har ya kai ga da ɗan ake deciding affairs na mahaifiyar. To mahaifiyar sai ba ta son haka, ya so ma ya zamto kaman matsala tsakanin mahaifiyar da ɗan. To a wannan yanayi bijirewa mahaifin shine ko?
Ya yi biyayya ga mahaifinsa, kar ya saba wa mahaifiyarsa. Ko? Na fatawan malaman Malikiya ko? Da suka ce idan babanka ya ce yana Misra ya ce ka zo gobe, mamanka tana Iraq ta ce ka zo gobe. Suka ce ka yi biyayya ga mahaifinka, kar ka saba wa mahaifiyarka. Na ruɗa shi. Ai ba abin ruɗewa. Hikima kenan abin yake buƙata. Hikima za ka yi kai managing situation ɗin. Kar ka saba wa kowanne daga cikinsu. Na, ba za mu haƙura haka nan ba? To mutum ɗaya ko da sauri. Saboda lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum salam.
Malam, game da abin da kace idan kamar ka gane cewa ɗa ba naka bane ba.
Idan mene?
Ka gane ɗa ba naka bane ba.
Ban ji ba.
Kamar misali yadda ka faɗa ka ce idan mutum ya gane ɗa ba nasa bane ba, sai ka yi rufa asiri ko kuma ka ɗauki ɗan.
Na.
To misalin kamar yanzu idan ka rasu shi ma zai ci gadon ka kamar yadda.
A ba ya da gado, amma in kana so sai ka yi mashi, sai ka bashi kyauta ko ka yi mashi wasiya. Sai ka bashi kyautan dukiya mai yawa a cikin dukiyanka. Ko duka dukiyanka ka ɗauka ka bashi kyauta ba laifi bane, matukan kana raye da lafiya da ƙarfi. Naka ne, kana da ikon kai haka. Amma abin da ya kamata sai ka ware mashi dukiya mai yawa cikin dukiyanka ka bashi. Ko kuma ka yi mashi wasiya fi hududi thuluth.
Watan wasiya a cikin abin da bai wuce sulus ba. Wannan kan mun yi karatun wasiya mai tsawo ai a nan, kai bako ne a makaranta ko. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mutane da yawa sun ta roƙo na in yi magana akan Quran Convention, amma wakafa Allahu almu'minina alqital, Allah ya hutar da mu magana ko tunda an ce an fasa ko an ɗaga ne ko saboda haka shikenan, sai a haƙura da magana.